Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A darasi na shida mun nuna maka, a darasi na bakwai mun nuna maka yadda ake auna a transistor ko a gane mutuwansa ko HFE nasa a multimeter ko avometer. To wannan darasi na takwas kenan, za mu nuna maka yadda ake auna JFET ko a gane yana yi ko baya yi a wannan karatun namu na duniyar electronic da Hausa kashi na bakwai a wannan channel namu na Shaukat Computer. To kamar yadda kake gani, how to test JFET, yadda ake auna JFET. JFET ga wannan nashi N channel ga yadda yake, P channel ga yadda yake, nan ma gashi nan N channel da P channel, P channel da N channel, gate drain source, gate drain source, kamar yadda mun riga mun nuna ma a sama. Na BJT kar ka manta, muna da emitter base collector, amma na JFET fa ko FET fa, gate da drain da kuma source. To a nan yadda za a yi, na farko yadda ake gwada JFET ta hanyar ohm. Idan ka seta a ma'aunin ohm kenan, kun ga yanzu wannan ohm ne, ga ma'aunin ohm, nan ma ohm. To idan ka ɗauki a ja na multimeter ka ɗaura akan gate, sai ka ɗauki baki ka ɗaura akan drain, sai ka ga yayi mai shiru, zero reading ɗin ya nuna maka ɗan kaɗan. Ko da yake bari mu fara ta nan. Idan ka ɗauki a mitan ka ka sa shi a ma'aunin ohm, kun ga open loop, kwanaki na faɗa muku ka ga OL ɗin nan open loop ko open line, yanzu resistance yana da yawa sosai kenan. Sai ka ɗauki baki ka sa a gate, ka ɗauki ja ka sa a drain, a N channel kenan, kaga sai ya nuna open loop. Sai ka sake juyawa, ka ɗauki baki ka sa a gate, sai ka ɗauki ja ka sa a source, sai nuna maka har yanzu shiru. To zai nuna resistor mai yawa. Wannan ma'anar open loop, resistor mai yawa, shiru kenan. To sai ka zo nan ka ɗauki ja ka sa a gate, ka ɗauki baki ka sa a drain, sai nuna resistance ɗan kaɗan sosai. Sai ka sake juyawa, ka ɗauki ja ka sa a gate, ka ɗauki baki ka sa a source, zai nuna resistor ɗan kaɗan. To idan ya yi haka me yake nufi? Wannan abin nan ɗin yana da kyau, wannan transistor yana da kyau. Amma idan ya nuna ma reading da yawa a nan wajen, ko ya nuna ma open loop, nan ma ya nuna open loop, ko kuma nan ma reading, nan ma reading, to ka tabbatar cewa wannan abin nan ɗin ya mutu. Ku duba arrow nan na diode yana kallon ciki, don haka za ka sa ja a nan, to kaga nan baki, dole ya reading. Nan fa kaga in ka sa baki a nan ba zai reading ba. To wannan yana nuna ma JFET naka yana da kyau, bai mutu ba kenan. To wannan yadda ake auna MOSFET. To MOSFET kuma ya za a auna? Kun gani MOSFET ma nan drain, gate, drain, source. Muka ce kafan tsakiya shi yake haɗe da body, dama shi an ce ma four terminal device ne, kafa ɗaya, biyu, uku. To wannan jikin na karfen shi ma yana haɗe ne da drain, don haka kaga ya zama kamar menene, shi ma kamar kafa ne. Ko za ka auna ta nan ko ta nan ma duk abu ɗaya ne. To how to measure MOSFET using multimeter, yadda za ka auna MOSFET in za ka yi amfani da multimeter. Ku duba nan wajen da aka sa maka gate ɗin, aka sa mar jan waya, sai kuma a source ɗin sai aka sa mar baki, sai nuna open loop, open loop, resistance ya yawa. Sai aka canza kafan tsakiya drain kenan, sai aka sa ja, kafan ƙarshe source kenan, sai aka sa baki, sai ya nuna reading. Ka gani, sai ya nuna reading. To ma'ana wannan yana da kyau. To amma wataran yana ba yana da kyau ɗin ba, ta yadda za ka gane shi gaba ɗaya au na ƙarshe kaga yana aiki, domin ma'anan gate ɗin a jikin MOSFET, gate ɗin yana buɗuwa yana rufuwa, shine ƙofa. To ta ya za ka gwada shi? Idan na LCR meter ne, kamar yadda na nuna muku, zan ƙara nunawa, kawai zai nuna ma yana yi. To amma a multimeter, na farko muka ce yadda ake auna MOSFET. Number one, ka seta, ba suta ba, ka seta mitan ka akan ma'aunin diode ko buzzer. Ma'aunin diode za ka ɗauka ko buzzer. Number two, ka taɓa tsakanin gate da source da wani waya ko ƙarfe ko yatsa don juya cajin gate wanda yake riƙe da shi. Kullum a jikin mita akwai wani ɗan wuta da yake rikewa ɗan kaɗan, ko kuma akwai wani capacitor da yake caji ya riƙe wuta, to sai ka taɓa shi da wani ƙarfe ga kafa biyu ɗin ko da yatsanka domin ka yi discharge. Na uku, ka ɗaura bakin wayan mitanka akan source, sai ka bar shi. Kan mitanka ɗin za ka ɗaura shi akan source, kafan hannun dama kenan, kafa na uku za ka ɗaura me bakin waya ɗin za ka ɗaura a kai. Namba na huɗu, ka ɗaura jan waya na mitanka akan drain. A nan dole mitanka ya nuna maka open loop, ma'ana ka ɗaura ja ɗin a kafan tsakiya, bakin a kafan hannun dama, sai ya nuna me open loop, kamar yadda kake gani a nan wajen. Ka gani, kamar yadda kake gani a nan wajen, zai nuna maka open loop. Ko kuma ka ɗaura jan waya akan mitan ka akan drain, ka ɗaura bakin waya, wayan mitan ka akan source, sai ka bar shi. Ka ɗaura jan waya na mitan ka akan drain. A nan dole mitan ka ya nuna maka open loop, saboda transistor a wannan yanayin kamar open circuit yake, ma'ana a buɗe yake ba komai. An ce open circuit mun faɗa a baya. Na biyar, bayan ka bar bakin wayanka akan source, sai ka ɗauki jan wayanka ka kai shi kan gate. Ma'ana to inda nake son faɗa kenan, gate za ka buɗe shi, jan waya ɗin ka taɓa gate da shi domin ka bai wa gate signal mai wuta, ma'ana positive kenan, kaji mai wuta positive. Sai transistor ya koma short circuit, sai ya buɗe gate ɗin kenan, hanya sai ya haɗu, sai ya zama short circuit. Bayan ka bar bakin wayanka akan source, bayan ka bar bakin wayanka akan source, sai ka ɗauki jan wayanka zuwa kan drain, sai ka ga an samu short a tsakaninsu, wato resistance ɗan kaɗan. Wannan yana nuna cewa transistor ya kullu kenan. Ma'ana bari in ƙara yin gwari, ko da yake muka zo practical za ka gani. In ka bar wayanka baki ɗin a kan kafa na uku na hannun dama, in yana kallon fuskanka, kafa jan waya ɗin sai ka kai sa kan gate, ka ba sa signal kenan. In ka ba shi signal, sai ka koma kan drain ka ɗaura, sai ka ga ya nuna maka reading. Idan ka sake ɗaga bakin wayanka, sai ka kai sa kan gate, idan ka taɓa ka hana shi kenan, in ka sake koma sai ka ga ba reading. To shine kawai a taƙaice. Na bakwai, don ka tabbatar cewa wannan transistor yana da kyau, sai ka sake taɓa tsakanin gate da source da yatsanka, sai ka ga mitan zai baka reading mai yawa, saboda taɓa tsakanin nasu ya sake juya cajin da yake jikin gate ɗin gate, transistor ya sake zama open circuit kenan. To idan muka zo insha Allah practical zan nuna muku wannan a aikace, wanda in dai ka gwada transistor MOSFET ta wannan hanyar, masu gyaran inverter, masu gyaran irin abin nan na keke, ko a jikin board ne za ka iya ganewa kawai. Kai musamman ma irin masu gyaran e-bike, idan abin nan ya ƙone, idan a controller ya ƙone, in dai matsala din na MOSFET ne, kawai za ka gwada shi, ko baka cire ba za ka iya gwada shi ta wannan hanyar. Insha Allah na zo zan nuna muku. In kuma MOSFET din P channel ne, sai a juya kafan mitan kamar haka. Ma'ana in P channel ne, wanda mun yi magana akan N channel, to in P channel ne, bakin kaga shi zai zo nan, ja shi zai zo nan. Kaga P channel MOSFET testing with multimeter. P da N channel bambancin su kawai kafan ne, canzuwan kafan. To za mu tsaya a nan, ko da yake ya kamata mu ɗan taɓa abin da yake magana akan integrated circuit. Sannan idan muka zo darasi na gaba sai mu, ko kuma ya kamata dai mu kasa darasin nan a nan, integrated circuit ya zama darasi ne mai zaman kansa. To mai karatu, kar ka manta wannan darasin yana zuwa ma ne a Shaukat Kwamfuta. Idan kuma littafi kake buƙata, a group namu an riga an sani muna tura littafin. Kar ka manta da tabarru'inka da muke nema, 0107082 300 a Diamond Access, Idris Abubakar Muhammad, ko kuma namban mu na OP 80277899545, Idris Abubakar Muhammad, saboda mu yi ƙoƙari mu bunƙasa karatun namu, taimakon kai da kai.
Idan Allah ya kai mu, insha Allah, a darasi na gaba, darasi na 9, sai mu tashi akan integrated circuit, ma'ana IC kenan. Su ma mu ji wasu daga cikin IC da za mu yi amfani da su a cikin project namu na gaba. Wassalamu alaikum.